Cikin ƙwarya-ƙwaryar nasiha ƙwaya ɗaya, kullum in mun haɗu ko munasaba ta sa an haɗu a wajen guraren karatu irin wannan, to nakan ga dacewar ya kamata wani daga ciki manya-manyan ainihin gwanaye su mana nasiha mu almajirai domin mu fa'idanci da wasu abubuwa, musamman yadda yanayi ya zama. Na kalli wasu abubuwa, ni kaɗai na tsaya na yi shiru, na kalli yadda abubuwa suke yawan damuna da yadda nake sa abubuwa a rai na ɓacin rai in na ga irin matsalolin da suka shigo cikin mu almajirai 'yan tsangaya, da irin ƙalubalantar mu da irin ake ta yi gefe da gefe. Kullum ina kwanciya da mafarkin wai yaushe ne za a dawo kamar da tsangaya, a ci gaba da al'amura irin na tsangaya, da girmama alƙur'ani da mutunta alƙur'ani da tsare-tsare irin na tsangaya irin na da. Wallahi kullum in na farka sai in ga cewa ashe mafarki ne, al'amarin ya wuce da wahala in zai dawo. Abin da yake ɗaga mun hankali, ai na kalli a iyaka shekaru na lokacin da mutane suke zaune lafiya kafin shigowar wasu abubuwa da yawa a cikin addini, fitintunu ba su yi yawa kamar haka ba. To da can al'umma suna rayuwa cikin salama, cikin aminci, duk da daman can ɗin akwai matsaloli, sai dai ba su kai kwata-kwatar halin da ake ciki a yanzu ba. To idan na kalla sai in riƙa ciwon zuciya da jin ɗaci cewa shin kenan mu ma 'yan tsangaya mun shiga wannan hauragiya kenan, an dinga yi ba a san lokacin da za a tsaya ba. Idan haka ne lamarin ba daɗi. ‘Ya'yayenmu da za su taso da sauran almajiranmu da sauran waɗanda za su taso, wato za su zo su da wata irin hauragiya da ake yi a cikin tafiya, wanda kuma magana ta gaskiya na sani iyaka ƙoƙarinmu gaskiya ni dai kusan na fara cire rai da tunanin za mu iya gyara al'amarin, amma in Allah ya so ya yarda da abin da aka ce a wajen Allah ake nema, to lallai ana sa ran zai gyaru. Abin da ya sa kuka ji na faɗa haka, lokacin da matsaloli suka shigo a kurkusa a abin da ya shafi ɗariƙa, tunani ake zai gyaru yanzu yanzu nan, zai gyaru yanzu yanzu nan, al'amarin kuma har zuwa yanzu bai gyaru. Kun gane abin da nake nufi? To saboda haka matsaloli suka shigo abin da ya shafi abin da ake nufi kamar wanda suke da ahlus sunna, su ma suna tunanin matsaloli sun kutso cikin su, to sai ake tunanin a wannan ɗan ƙaramin matsala ce, yanzu yanzu nan za a gyara ta ba, in daidai wannan ce, in daidai wannan ce, yanzu nan za a gyara. To al'amarin sai ya zama ɗoɗar, har yanzu ba a san lokacin da za a gyara ba, sai ƙaruwa ya abin yake. Ana nan ana nan matsaloli suka tinkaro akan su ma abin da ya shafi shi'a, su ma ake tunanin kamar yanzu za a gyara matsalar, yanzu yanzu za a gyara matsalar. Ita ma matsalar har yanzu ƙara hauhawa take, ba a gyara ba. Haka idan ka taho cikin wanda ake suke da awar alƙur'aniyun, su ma yanzu ga su fama ake, ana tunanin ɗan matsala ce. Saboda kamar kwanan na ji wani daga cikin su ɓangaren ƙur'aniyun yake cewa a'a, ai asalin su waɗannan ƙur'aniyun ɗin suke sallah su ma ba daidai suke yi, yadda suke karanta alƙur'ani ma ba daidai suke yi ba, kuma shi ma a cikin alƙur'aniyun ɗin yake, kuma ya ce duk gaba ɗaya, ya ce da ya kawo wani kwatancin yadda za a riƙa karanta alƙur'ani, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kaga dukkan mu da mu da malaman mu da kowa da kowa sai an sa allo, domin wannan Qur'ani da muka haddace dai a haka, wato irin sa hamzatul wasl ɗin nan da waye da waye duk bai ba zai yiwu ka ɗauke su fif fif kana bibbigewa ba, sai dai ka tsaya. To inna, sai dai ka ce inna, to as-salata,
Inna Allah.
Inna Allah. To kaga sai nake ganin cewa alaramma wallahi ba da wuri za a daina ba, domin yana da mabiya shi ma kuma suna da yawa. To kaga kenan al'amuran idan kuka kalli halin da muke ciki, ya zauna duka Qur'ani in zai karanta maka da shi da almajiransa haka za su karanta, kuma da gudu haka suka karanta. To yan uwa, in an ce mu namu za a gyara, to yaushe za a gyara?
Tunanin irin su babban gwani, tun daga babban gwani gwani Ali muna tare da shi kullum, ina jin tunaninsa da mahangansa, amma idan na tsaya na yi tsayi sai in ga cewa wato lallai fahimtarsa gaskiya ce, amma na yi wata fahimtar ni ma tawa daban. To kaga ni da gwani a ɗan tsangaya ya yi wata fahimta, na yi wata fahimta. To sannan kuma komai a tare ake tafi. Kwanan da nake jin wani babban malami na ya kamata a ce na ɗauko shi a TikTok ne ko wani abu, na ɗauko shi in tura wa Gwani Ali. Kusan kullum a TikTok sai an sawo shi. Wani babban malami ne, ina jin da kowace ƙasa ne, wanda shi kuma yake ƙalubalantar fiƙihu ta kowane ɓangare. Caccakar da yake wa abin in tana yawa ta yi yawa, kuma duk wasu hadisai da suka kawo ɓangaren cewa a'a ai an ce sabanin al'umma rahama, ya ce ƙarya ne, babu wannan magana. Ya ce lallai mutane dole sai sun zo sun dunkule, kuma dukkansu a ƙur'ani da hadisi kaɗai za su dunkule. Su kuma a can sun ce a ƙur'ani kaɗai za a dunkule. Wannan ya ce lallai sai an haɗa, in ana so a gane gaskiya sai an haɗa da fahimtar magabata salaf za a gane. Wannan ya ce a'a, bayan wa'annan abubuwan ma dole sai an zo an yi kiyasi da sauran wasu abubuwa sannan za a fahimci addini. To babbar musifar da nake jin tsoro idan ya zama ta shigo cikin tsangaya, kullum abin da ya sa bawan Allah nan da ake yan uwa suka yi ta faɗa da shi, to ni daga cikin abin da ya sa ban ce komai ba, na fahimci cewa komai ɗin buɗe wata ƙofa ce kuma da za a ci gaba da tattaunawa a cikinta, a samar da wasu mutane 'yan ɓangare kaza da 'yan ɓangare kaza. Wallahi wannan shine dalilin da ya hana ni cewa komai. Za ku ana ta maganganu, wannan ya ce ai kaza, nan a mayan masa da raddi, wani raddin da daɗi, wani raddin ba daɗi, wasu su yi zagi, wasu su yi ba. Kaga in aka yi haka fa mu aka shirya da mu, domin ɗabi'ar almajiran tsangaya babu zagi a ciki. To lokaci guda wani mutum ya sa kowa ya koyi zagi a cikin yaranmu, aka kama zage-zage. Yanzu wannan ko iya haka aka tsaya an yi nasara da mu. Da mu aka yi nasara ba mu ne muka yi nasara ba. In dai har 'yan uwa za su koma zage-zage da ƙalubalantar mutane, sannan ɗan tsangaya ina ruwansu da wani a tsaya ana cewa wani a kawo wata doguwar hujja an yi kaza da kaza da kaza. Kai ina ruwanka? Kawai abin da nake so ka karanta abin da za ka yi dan Allah, kuma ka kiyaye abin da kake yi dan girman Allah. Ka fahimci duk wanda ya ce maka kamar da na faɗa nan ga gyara, ka bincika a wajen al'umma, ka ɗauki gyaran. Ba a san ɗan tsangaya da girman kai ba, ba a san ɗan tsangaya da wani ja'in ja akan al'amari abin da ya shafi addini ba. Shi dama abin da ya damu da shi rayuwa a tsangaya a gaban malaminsa, abin da malaminsa ya gaya masa ɗin nan ya yadda 100%. To saboda haka da yawan yan uwa ba su zauna a gaban malamai ɓangaren fiqh ko hadisi ko wani abu, kuma sun zo suna magana da waɗanda suka zo suka je suka zauna a jami'a suka yi wani abu, kana zuwa shi yana baka hujja, kai kana zagin sa. A ƙa'ida idan sauran mutane masu hankali suka kalla sai su ce maka kai ne wai baka da gaskiya, kuma su ba su san tsangayar nan da tsare-tsaren abin da yake a cikin tsangayar nan ba. Kai kuma ka san kayanka, ka kasa tallata abin da yake cikin tsangayar ka, ka koma zagi. Dan Allah dan annabi, jama'a mu gyara tsarin mu na tsangaya, ya zamo duk wani abu da zai zamo hauragiya ne kar a je mu a cikinsa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara datar da mu, kuma a ƙanƙame Ƙur'anin nan ana al-laili wa atrafan nahari, daidai gwargwadon abin da ka nufa dan Allah, daidai gwargwadon yadda zaka samu Allah da shi, daidai gwargwadon yadda ka nufa shi wannan alƙur'anin da irin rukun da kai masa dan Allah, to daidai gwargwadon yadda zaka samu Allah da shi. Saboda haka a taro a gyara, a taro a gyara.
Duk inda aka samu dama ga su gwani Musbahu suna nan, ɗan social media ne sosai, ga irin su sarki ana jin maganar su a cikin mahaddata Alƙur'ani. Na ce sarki Aminu ɗan malam yana wannan gurin, su cire su rage yawan wasa a cikin al'amura na Alƙur'ani. Duk abin da aka ce gaskiya ce, to kawai su ƙoƙari su gaya wa aboki ko na ƙasa da su, domin suna da tasiri a cikin rayuwar mahaddata Alƙur'ani. Idan ya zama baka da tasiri a cikin mahaddata Alƙur'ani, yadda tsangaya take, in ka faɗa ma ba za ka karɓa ba. In ka faɗa ko sauraron ka ba ka yi ba, saboda ba ka da tasirin da za ka faɗa a karɓa a tsangaya ko a na mutane fa, ba wai sai a tsangaya ba ne. Ku gano kowace al'umma ce. Yanzu nan ka ga gyara a siyasa, saboda kai ba ɗan siyasa ba ne, in ka faɗa ba mai sauraron ka. Yanzu nan ka ga gyara a mulkin jihar Kano na cikin masarauta, in ka ga gyaran, saboda kai ba cikakken ɗan fada ba ne, ba za a karɓi gyaran ka ba. Kuma kowane al'umma a haka suke tafiya. Kai ko ƙwallo ce kana gefe, saboda ka iya ta, kawai kai ba da gyaran cewa da wane za a cire shi a dawo da wane position ɗin wane, da za a ci wallahi ko za a ci ba za a sa ba, saboda kai ba ɗan ƙwallon ba ne, ba a san ka a cikin fagen gurin ba. To saboda haka Gwani Aminu Sarki, an san ku a cikin fagen Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya darajta ku, Ƙur'ani ya kimanta ku, Ƙur'ani ya mutunta ku. To ku taru ku mutunta Alƙur'ani dan Allah. Ku taru ku girmama wannan Alƙur'anin da ya girmama mu dan Allah. Kullum zan ba da labari ina cewa wallahi ba dan Alƙur'ani ba za a sani ba. Ɗan ƙauye ne ni fitik, ƙauye ƙaya yau har yanzu garinmu da wahala ka samu katanga, danga ake yi. Har yanzu garinmu sai ka yi da gaske za ka samu banɗaki. Da yawan maza da mata dawa ake fita a zagaya, amma dan Alƙur'ani gashi an sani. Na gode Allah bisa wannan ni'imar. To kowa a cikinmu ya kalli abin da Ƙur'ani ya masa dan Allah, ya girmama Ƙur'ani dan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mun tsaya, duk wanda yake da makaranta tsangaya ya tsaya dan Allah, ya yi abin da ya kamata ya yi, ya riƙa kuma yin bayani ga 'yan uwa, ba na garada masu rubutu a allo. In Allah ya yarda, idan wancan yana yi, wancan yana yi, wancan yana yi, in Allah da za a samu sauƙin matsala. Duk wanda yake darasu ya zama akwai lokacin bayani.
Domin gwanayen Alkur'ani da ake ji da su yau gaba ɗaya, alhamdulillah, gashi sun halarci wannan waje namu mai albarka. Na haka ba abin da za mu yi sai mu gode wa Allah. Kuma ga wani abu da ni na gani na ci gaba. Wannan bayanin da gwani Sarki Ka Shahara ya yi da ƙari da gwani Alin Dawanau ya yi, to shi ma idan muka lura wani ci gaba ne a tsangayance. Mun taso magabatan mafi yawanci tsakaninmu da su darasu, za ka ji da wahala ka ji wani ya ce ma ƙala, sai dai idan ka yi abin faɗa a ma faɗa. Amma a tara mutane a yi bayani ba su suka yi ba, saboda kamewa da gudun kada a faɗi wani abin da ba daidai ba. Allah ya ji kan Amala Adam Buzu, shi ne wanda kusan duk ƙarfe 8 za a addu'a akwai talakca da yake yi, wannan ba ma mantawa. To amma ɗaiɗaiku ne masu irin wannan. To amma yanzu gashi gwani Alin Dawanau yana ƙara faɗa cewa masu darasu su ringa ƙoƙarin suna faɗakarwa, domin kullum mai darasu yana faɗa Alƙur'ani a bakinsa, don haka da wahala ka ji wani abu na san rai ya fita sai wannan Alƙur'ani. Don haka Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya sani shaida ne, muna jin daɗin irin yadda kuke tafi da ma'amalolinku da soyayyar juna da ƙaunar juna. Gashi kowa in ka gan shi sai ka ɗauka kamar Hassan da Usaini ake. To wannan shine abin da ya kamata mu almajirai na Alƙur'ani mu koyi da waɗannan manya namu, don mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Allah ya saka musu da alheri. Sannan abu na ƙarshe, na yi godiya matuƙa. ‘Yan uwa an halarci wannan waje namu, kuma alhamdulillah an taya mu murna.
Wallahi kullum na zama da yara ina gaya musu, shi riƙe alƙur'ani da gaske shine wahala, amma an ka riƙe shi da gaske to shi ma zai riƙe ka da gaske. Zai maka riga, zai maka wando, zai maka hula, zai maka takalmi, sai ma ka ba wani. Amma abin da ake shine ya zama da gaske kake yi, sannan ka yi ƙoƙari ya zama abin da Ƙur'ani ya faɗa kana kiyayewa. Da yawa mukan samu wasu gashi suna karanta alƙur'anin amma sun bi wani layi wanda ba na alƙur'ani ba. To irin wannan muna neman tsari da shi. Shi yasa kullum ni na kan faɗakar cewa dan kana alaramma bai hana ka samu wani abu na sana'a ka dinga haɗawa da shi ba. Ɗan kiwo ne, ɗan noma ne, ka dinga haɗawa da shi, yana da matuƙar amfani. Idan kuma Allah ya sa kana tare da irin su Gwani Sarki da su irin su Gwani Ali, to za su baka wani jalabi wanda an karɓe shi kenan sai kai kwanciya ka kai ta kwami.
Ai riƙe Qur'ani da jalabi.
Allah ya ba sai kana da komai ba. To amma dai mu ɗan ƙananan almajirai, ɗan ɗinkin hulan nan da muka saba muna yi yana da kyau sosai saboda kare mutunci. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, muna godiya. Addu'o'i da malamai suka yi duka Allah ya amsa. Abinda ma ba a roƙa ba Allah ya fi mu sani na alkhairi, Allah ya mana. Abinda aka nemi tsari Allah ya tsare mu. Abinda ma ba a nema ba Allah ya fi mu sani, Allah ya ba mu kariya. Wannan hanya ta mata alqur'ani Allah ya ƙara inganta mana ita, albarka manzo Allah, albarka alqur'ani, Allah ya saka da alkhairi. To shugaba ba ƙwarai kuwa, shugaban ƙasa na masu tilawa, Allah ya saka mana da alkhairi. Da sauran gwanaye da suka zo duka Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Lallai Gwani Lawan yana da ƙoƙari, ni inda aka gayyata sai ya je. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Da wannan ƴan kalmomi nake fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai a kama diwani.